Gaida ku da gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wannan haɗuwa namu albarka, ya kuma yi mana jagora cikin abubuwan da za mu tattauna a kai, ya sa kuma da mu da 'yan uwa musulmai baki ɗaya mu samu mafita a cikin wannan al'amari. Abin da zan yi magana a kai, ko kuma wanda 'yan uwa suka ɗora min na yi magana a kai, shine aure a musulunci har zuwa yanda ya kamata a magance matsaloli tsakanin mata da miji a cikin zamantakewa idan matsaloli sun faru. Dalili akan wannan shine saboda tunatarwa zuwa ga musulmai baki ɗaya cewa akwai bambamci tsakanin aure daga wata al'umma zuwa wata al'umma. Misali, aure a wajen al'ummar Majus, saboda ba su da addini. Misalin aure a wajen Yahudu, don sun ɗauke shi rayuwa kaɗai, ba su ɗauke shi addini ba. Haka aure a wajen Nasara, wanda su ma sun ɗauke shi wani abu na jin daɗi kaɗai wanda ba ya da alaƙa da addininsu. Wanda mu a musulunci ba haka ba ne. Mu a musulunci aure addini ne, aure ibada ne, domin a cikin shi akwai halal kuma akwai haram. Sannan ya samo tushe tun daga irin yadda Allah da kansa ya tsara shi tun wurin ƙulla alaƙa tsakanin Annabi Adam alaihi salam da kuma Hauwa. Don haka duk lokacin da za mu tattauna waɗansu matsaloli da suka shafi aure, to muna so ko ba ma so, dole shi mun fara tunanin tukuna mu fa musulmai ne, auren nan kuma ibada ce. Don haka dole a ƙaddarci ma akwai matsaloli, to matsalolin nan ba mu da wata mafita a inda za mu samu walwalan waɗannan matsalolin in ba a cikin tsarin addini ba. Domin aure shine asali na dangantaka, wanda kuma kun san in akwai mutumin da dangantaka take da muhimmanci wajen gina rayuwarsa, babu kamar musulmi. Domin yau idan kana rayuwa a cikin al'ummar Yahudu ko Nasara, baka damu ba da a ce waye babanka ko waye ummanka, baka damu ba da a ce kai kanan wane ne ko kuma kai dan wan wane ne. Amma a musulunci nasaba tana da muhimmanci. Nasaba shine a san daga ina kake, menene asalinka. Ba abin da zai tabbatar maka da wannan nasabar da wannan asalin kuma she aure. Don haka duk lokacin da za a tsara aure ko a magance matsaloli na zamantakewar aure, idan ba a kiyaye abin da zai tabbatar da aure a matsayin halal ko kuma ya jefa aure a cikin haram ba, to wannan nasabar ita ce za a jefa a cikin matsala. Shi yasa alaƙar Annabi Adamu alaihi salam, wanda yake shine asalin 'yan adam baki ɗaya tun lokacin da Allah ya halicce shi. Menene hikiman da yasa Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam? Ya gaya mana a cikin Suratul Baqara cewar kamin ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ba wata halitta a bayan ƙasa da take rayuwa da ake kira ɗan adam, namiji ne shi ko mace, babu. Daga samuwar Annabi Adam alaihi salam aka samu jinsi tukuna na ɗan adam, wanda hikimar Allah wajen halittar Annabi Adam dama saboda ya zama khalifansa a bayan ƙasa. In an ce khalifa shine kana da wani abu a wani waje, she ka kawo wani a madadinka don ya kula maka da wannan abin. To wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta ta Allah ce, saboda Allah ne ya halicce ta. Shi ya halicci Annabi Adam alaihi salam don ya zama shine khalifansa a bayan ƙasa. Wanda mun san Annabi Adam alaihi salam, shi kuma Allah ya halicce sa da wata ɗabi'a da take da farko kuma take da ƙarshe, ma'ana yana da ajali.
Kuma daga cikin ɗabi'a na halittan namiji, ba ya da ɗabi'ar da shi kaɗai in an bar shi tinƙulƙinsa zai iya yaɗuwa, ba zai yi ba. Don haka akwai buƙatar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar wa Annabi Adam wani jinsi irin nashi, ma'ana ɗan Adam amma ba namiji ba, wanda yake da waɗansu ɗabi'o'i da waɗansu nau'ukan halittan da zai iya taimaka wa Annabi Adam alaihi salam wajen yaɗa wannan jinsin. Matuƙar ƙasar tana nan, to ya zama ɗan Adam wanda zai zama khalifan Allah a bayan wannan ƙasar, shi ma akwai wannan jinsin a bayan ƙasa. Don haka kenan dole a samu hanyar da wannan jinsi zai yaɗuwa. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Nisa, farkon sura, da ya ce: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha", ya ce wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. To ku duba saboda muhimmancin aure, cewar aure wani abu ne mai daraja, wani abu ne mai mutunci, wani abu ne mai izza da muru'a tun daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A al'adar namiji da mace, irin rayuwar da muke yi a yanzu, shi an yi samartaka kamun aje ga aure. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala bai ambata mana fatran samartaka tsakanin Annabi Adamu da Hawwa'u ba. Kai tsaye shi ya ƙulla su da alaƙa ta aure. Shi ya ce wa khalaqa minha zawjaha. Shi ya halittawa wannan halittar Annabi Adam alaihi salam zawjaha, matarsa ta aure. Kun gani kenan tun daga nan za mu fahimci muhimmancin aure a cikin rayuwar musulmi da kuma musulma. Don haka duk abin da za a yi, dole a kiyaye wannan ƙa'idar na cewar auren nan fa addini ne, auren nan fa ibada ne. Da wannan alaƙar da Allah ya ƙulla a tsakanin Annabi Adamu da Hawwa, Allah ya ce wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ce Allah ya yaɗa ‘ya'ya maza masu yawa da kuma ‘ya'ya mata masu yawa. Don haka dukkan maza da matan da suka cika duniya a yau, wanda ake ganin akwai matsala a tsakaninsu, wanda ake ganin akwai rukurkuta a cikin zamantakewarsu, wanda kuma ake ganin cewar hanyar da za a samu matsalar magance waɗannan rukurkutan da waɗannan matsalolin shine tunani na ɗan adam, ba tsari na Allah ba. Wannan kuskure ne, wannan babban kuskure ne. Domin in aka ƙulla wata al'amari, wannan al'amarin in aka zo daga baya ya samu matsala, to in ana son a yi gyaran shi, dole ne a koma daga asali, dole a koma daga inda wannan abin ya samo tushe, to shi a samo hanyar walwale wannan matsalar tun daga ciki. Don haka dukkan 'yan adam maza da mata da kika cika duniya a yau, ‘ya'ya ne da jikoki da zurriya da suka samo asali daga waɗannan mutanen guda biyu, Annabi Adam alaihi salam da Hawwa. To menene hikimar da ya sa Allah ya shar'anta aure, kuma ya sa alaƙar aure a tsakanin namiji da mace? Aure dai tukuna wata yarjejeniya ce da ake kullawa a tsakanin namiji da mace saboda tabbatar da waɗansu hikimomi guda huɗu. Hikima na farko shine al-ibqa'u 'ala an-naw'il insani. Wannan nau'i na ɗan adam, échantillon kin da Allah ya halitta tun daga Annabi Adam na ɗan adam, na jinsin ɗan adam, yaya za a yi wannan jinsin ya ɗore, ya kingi, kar ya shafe daga doron ƙasa? Don haka yana daga cikin abin da yake sa namiji ya ce bari in auri wance, ko mace in ta kai aure ta fara tunanin a ina zan samu mijin da zai aure ni, kowa ya kamata in aura. Yana daga cikin fitran da ke cikin kanunsu, yana so ne ita wannan matar ta zama uwar 'ya'yansa. Haka ita ma tana son ne wannan mijin ya zama shine baban 'ya'yanta. Domin an san cewar yana daga cikin hikima Na ƙulla alaƙa tsakanin namiji da mace, ana haɗuwa to wani abu za a haifar, wanda Allah yake cewa wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hikima na biyu shine wata gariza da Allah ya halitta a cikin jikin kowane ɗaya daga cikin namiji da mace, ita ce gariza ta shahwa. Kamar irin yadda ɗan adam yake da yunwa, kamar irin yadda ɗan adam yake da ƙishi, kamar yadda ɗan adam yake da gajiya, dukkan waɗannan abubuwan shi ya sanya musu hanyoyin magance su. In yana jin yunwa, hanyar magance yunwar shine ya samu abinci ya ci. In yana jin ƙishi, hanyar magance wannan ƙishin shine ya samu ruwa ya sha. In yana da gajiya, hanyar magance gajiyar shine ya samu wuri ya yi bacci. To daga cikin waɗannan buƙatun ce Allah ya halicci sha'awa. Wannan sha'awar ya sanya ta a cikin jikin namiji kuma ya sa ta a cikin jikin mace. To saboda daga cikin dukkan halittun da Allah ya halitta, ba halittan da Allah ya karrama, ba halittan da Allah ya martaba, ya yi ta mai daraja, mai mutunci kamar ɗan adam. Don haka shi Allah ya bambamta hanyoyin da ɗan adam namiji ko mace zai bi don ya magance wannan buƙatar na sha'awan da Allah ya halitta a cikin gangar jikinsa da irin hanyar da wasu halittu kamar dabbobi suke magance nasu sha'awa. Dabba in ta girma ta balaga, ba ta da buƙatar dabba ‘yar uwarta ta aure ta don ta magance mata sha'awa. Haka namiji dabba duk yanda ya kai a balaga ba ya da buƙatar aure don ya samu dabba macen da za ta magance masa sha'awa. To da Allah zai bar ‘yan adam a hakan, to da ɗan adam bai da mutunci, da ɗan adam bai da daraja, da ɗan adam baya da bambanci da dabba. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aure tsakanin namiji da mace, ba ta hanyar da mace za ta halitta gare ka kai a matsayinka na namiji, dole shi da aure. Haka ke ma mace, in dai a musulunci ne, ba ta hanyar da namiji zai halitta gare ki har ki samu biyan buƙatar wannan halittar da Allah ya a cikin gangar jikinki, dole shi ta hanyar aure. Don haka yana daga cikin hikimar aure hanyar da namiji da mace kowanne zai magance wannan buƙatar da yake da ita zuwa ga ɗan uwansa namiji ko kuma mace. Kun gani kenan a cikin wannan akwai halal kuma akwai haram. To dukkan yadda ake so a gyara ko a kyautata alaƙa tsakanin mace da namiji, in ba a lura da waɗannan abubuwan ba, muka ce za mu ɗauko waɗansu misalai da waɗansu namazij na alaƙar namiji da mace a cikin wata al'umma da ba musulma ba, mu kwaɓo irin wannan al'adun mu ce, a wannan shine wayewa, wannan shine ci gaba, mu ma bari mu zo mu ɗora irin tamu al'ummar a kai. Dole she mun fara watsi da addini tukuna. Dole she mun fara watsi da addini tukuna. Idan kuwa dole addini yana nan kuma za mu tsara rayuwar, to muna so ko ba ma so she mun sa kuma addini a gaba tukuna. She hikima na uku shine kowanne daga cikin namiji da mace a cikin alaƙar aure, kowanne yana buƙatan taimakon ɗan uwansa wajen tarbiyyar wannan nasl. Ma'ana in aka ƙulla alaƙa ta aure, bayan ɗan lokaci kaɗan akan samu albarkan auren, shine a samu ‘ya'ya. Wa'annan ‘ya'yan riba ne na aure tsakanin namiji da mace, saboda su zama farin ciki da kuma murna ga idanunsu. Shi yasa a Ƙur'ani Allah ya kira dukiya da ‘ya'ya ƙawa ta rayuwar duniya, ya ce almalu wal banun, ya ce zinatul hayatid duniya. Dukiya da ‘ya'ya na daga cikin ababen da ke ƙawata wa mutum rayuwarsa. In kana da dukiya kuma shi Allah ya zo ya baka ‘ya'ya ko ya baki ‘ya'ya, to wa'annan suna daga cikin taurarin da za su sa duniyar ki ta riƙa ƙyalƙyali, ta riƙa haske. To wa'annan ‘ya'yan ba na namiji shi kaɗai ba ne, kuma ba na mace ita kaɗai ba ce. Saboda me? Su biyun gaba ɗayansu ne tushen samuwar wa'annan ‘ya'yan. To kowanne daga cikin namiji ko mace yana buƙatar taimakon ɗan uwansa wajen yi wa wannan dangantakar da wannan ‘ya'yan da zurriyan da suka samu tarbiyya ta kirki, tarbiyya ta rayuwa Da kuma tarbiyya ta addini. She hikima ta huɗu shine yarjejeniya ne aure tsakanin mace da namiji wajen tsara alaƙa wadda asalin wannan alaƙar, tushen wannan alaƙar shine yadda za su yi wa junansu musanyar almawaddatu war rahma, so, ƙauna da kuma tausayi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyi da alamu na ubangijintaka da allantakan Allah, ya halitta muku min anfusikum, daga jinsi irin naku, azwajan, abokanan aure. Ma'ana namiji daga jinsin mace yake, haka mace daga jinsin namiji take. Don haka shi Allah ya halice ku dukkan ku ƴan adam ku zama ma'aurata a tsakankaninku, shi ce litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa zuwa ga wannan abin da kuka aura. Kun gani ashe asalin hikimar aure shine in ana cikin tashin hankali, in ana cikin hargitsi, in ana cikin firgita kaman a yi shi, to in aka yi shi, bayan yin shi a samu natsuwa, bayan yin shi a samu kwanciyar hankali. Shi ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ce Allah ya sanya a tsakankaninku maza da mata mawadda, ƙauna. Namiji zai ji yana ƙaunar matar da ya aura, haka ita ma matar za ta ji tana ƙaunar mijinta da ke aure da ita. Wa rahma, kuma kowanne zai riƙa jin yana tausayin ɗan uwansa, yana soma ɗan uwansa alkhairi, kuma yana masa ƙyaman duk abin da zai zama masa sharri ko kuma musiba. Wannan shine hikimar aure a fa cikin musulunci. Amma ma'al asaf, abin da yake daban mamaki kuma har daban takaici wani lokaci, duk matsalolin da ake ciki na zamantakewar aure da dukkan matsalolin rayuwa da mace za ta iya ta samu kanta a ciki, in aka tashi magana akai ba za a yi ma musulunci adalci ba. Sai a ɗora duk waɗannan matsalolin akan addini. Ba zan manta ba, ba a wuce sati ɗaya ba, ina kallon wani taro da aka yi akan abin da ya shafi matsalolin mata da kuma yadda ake ƙoƙarin daidaita al'amuran rayuwar mata da na al'umma ma a cikin ƙasarmu ta Nijar gabaki ɗaya. Na ga wani bawan Allah da yake magana, abin da ya bani mamaki kuma har rawani na gani a naɗe a kansa. Da yana magana a cikin maganganunsa shi ya ce na daga cikin matsaloli, wai dalilan da suka sa aka kasa samun tsaruwan al'amura da daidaituwan al'amuran mace a cikin rayuwar al'ummarmu akwai abubuwa guda biyu. Shi ya ce akwai addini kuma akwai al'ada. Subhanallah. Akwai addini ya ce kuma akwai al'ada. Mun yadda mu kanmu a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na jagorori na musulunci, muna kokuwa, muna faɗa da miyagun al'adun da suka zo suka ɗauke aure daga manufar da Allah ya shar'anta shi, shine mai na samar da natsuwa da kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi a cikin rayuwar namiji da kuma rayuwar mace a cikin alaƙar aure. Akwai al'adu waɗanda suka zo suka yi katutu a cikin rayuwarmu, suka yi fatali da addini, suka yi fatali da muru'a, suka jefa aurarrakin musulmi a cikin halayen da mafi yawanci daga cikin ma'aurata suke ciki a yau, wanda musulunci ma yana kokuwa da waɗannan al'adu. Musulmai ma suna kokuwa da irin waɗannan al'adu. Amma a tattaro dukkan matsalolin gabaki ɗaya a ce addini shine asalin matsalar, don haka dole kenan me zai zo aka cewar addini na ɗaya daga cikin manyan abin da ya kamata a yaƙa in ana so al'amuran aure da na mata su daidaita. Wanda kuma mu a ganinmu a cikin hakan dai ne za a jefa masa a cikin irin matsalolin da ba su taɓa rayuwa a ciki ba. Domin saboda musulunci shine ya zo ya tarda su a cikin ƙasƙanci, musulunci shine ya zo ya tarda su a cikin walaƙanci, wanda al'ummomin da suke fafutukan a yau cewar za su ba mace daraja, za su ba mace ɗaukaka da izza, za su karɓo mata inci ko ma a ina ne. Mun san tarihi cewar ba a taɓa yin wata al'umman da ta tozarta mace, ta walakanta mace har zuwa yau, wadda take ɗaukan mace a matsayin abin jin daɗi kaɗai, ba ma mutum ba, in ba wannan al'ummar ba.
Amma musulunci shi ya zo ya karrama mace, ya darjanta mace, ya mayar da ita uwa a gidan aure, ya mayar da ita ƙanwa ko ya ko ya a gidan uwayenta. Don haka hikimomin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aure, wato su ne waɗannan abubuwa. Wanda abu na huɗu daga ciki, kamar yadda muka ce, shine yarjejeniya tsakanin namiji da mace, yanda za su tsara wata alaƙa wadda asalin wannan alaƙar shine yanda za su yi canzayya na haƙoƙi da kyautatawa, wanda wannan haƙoƙin da kyautatawan sun samo asali ne daga wannan ƙauna da kuma tausayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sanya a tsakankaninsu. Saboda musulunci ya ɗauki aure a matsayin abu mai muhimmanci, babu abuta tsakanin namiji da mace. In na ce abuta, haka kawai akan titi za ka ga macen da ta burge ka, sai ka kama hannunta ka ce mu je gidanmu mu je mu rayu. Kamar yadda haka yake a cikin wasu al'ummomi, mun san da haka. Akwai ƴan uwanmu da suke tashi daga nan su yi balaguro, su yi tafiya zuwa wasu ƙasashe da ake ganin cewar sun ci gaba. Idan suka je kawai kaf sai ka ji an ce ai wane yana da mata ko yana tare da wata mace. Ka tambaya sama da ƙasa, a ina aka ɗaura musu aure, a ina aka yi yarjejeniyar ta zama matarsa ko ya zama mijinta? Babu. Kawai akan titi suka haɗu, kuma a hakan za a je a hayayyafa, she daga baya she abin ya zo ya zama matsala hatta ma ga 'ya'yan da suka haifa. Amma musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa in namiji da mace suka ga juna a musulunci suna so su zauna tare a matsayin mata da miji, a matsayin su zama uwayen ƴaƴan da Allah zai arzuta su, to akwai rukunnan da dole ce an bi wa'annan rukunnan, sannan zaman da za su yi ya zama zama na shari'a, sannan ya zama zama na halal wanda kuma zai haifar da alkhairi wasu da kuma al'ummar da ma suke rayuwa a ciki. Shi yasa a musulunci na farko dai tukuna ba a auren mace, ba ka iya mallakan mace ta zama matarka mulkan shaida izinin waliyinta. Ma'ana izinin waliyi shine babanta ko wani wanda babanta zai ma wasiya cewar wane bana nan, amma ka aurar da ‘yata wane zuwa ga wani. Idan kuma bazawara ce ta taɓa yin aure, kenan ta san abin da take so, za ta iya wa kanta zaɓin abin da ta san ya fi mata alkhairi. To ba mai izinin aurar da ita she wanda ita da kanta ta wakilta cewar wani ka aurar da ni. Wannan shine rukuni na farko tukuna. Kun gani wannan rukunin ya ture tuhuman da ake wa musulunci na cewar tushen auren dole da aurar da mata ga mazajen da ba sa so, mazajen da ba sa ƙauna, wanda wannan ɗaya daga cikin matsalolin mata a yau. Galiban musulunci ake ɗora ma wannan laifin. Alhali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya gina alaƙar aure tsakanin mace da namiji ne akan so da kuma ƙauna. Shi yasa namiji in zai yi aure, Allah ce masa yayi fankihu ma taba lakum. Maza in kun tashi za ku yi aure, ku bincika, ku auri abin da yayi muku daɗi minan nisa'i na daga mata. Haka ita ma mace, malamai suka ce sharaɗi ne wannan rukunin da muka yi magana a yanzu na ba a iya aurar da ita shaida izinin waliyinta. Wannan waliyin shi kuma nauyinsa ne ya tambayi ita wannan matar da zai ma walici, wannan nan da yake neman aurenki, wanda zan aurar da ke zuwa gare shi, ko babanki yake in aurar da ke zuwa gare shi, kin amince da shi a matsayin miji? Kina son shi a matsayin miji? Zaki iya zama da shi? Kin tattauna tare da shi? Shi yasa akwai sahabin da ya taba zuwa ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ina so in yi aure. Shi annabi ya ce masa, to matar da kake so ka auren, ka ganta ta ganka? Shi ya ce a'a, labarin ta dai na ji. Shi ya ce to je ka nemi izini a wajen uwayenta, ka ganta, ka tattauna da ita, ka tabbata cewar irin matar da kake so ne, kuma wadda za ka iya zama da ita, wadda za ta zaɓa ka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ita ma haka, ta ganka, ta tattauna da kai, in tana da sharuɗa ta kafa maka waɗannan sharuɗan, ta tabbatar da cewar kai irin namijin da take nema ne, kuma lallai za ta iya samun natsuwa da kwanciyar hankali tare da kai. To addinin da ya tsara aure akan irin wannan tsarin, akan irin wannan tulban, ina maganan tuhumansa da cewar shi yake sa ana aurar da 'ya'ya mata akan dole?
Akwai aurarrakin da aka yi a cikin tarihin musulunci da mutanen da suke da sarauta da iko da faɗa aji, amma saboda sun auri matan da ba sa son su, a ƙarshe sun ƙare ne a cikin walaƙanci da kuma tozarci. Ga kissar Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, kissa ce ma'rufiya wanda kun santa. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi basarake ne wanda yayi sarauta a zamanin mulki yana mulki, a zamanin sarauta tana sarauta, wanda idan sarki ya yanka shati ba ya da ɗan adawan da ya isa ce masa a'a, ba ya. Domin a zamanin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ko a addini yayi fatawa, na daga cikin fatawoyin da yayi a zamanin sa ya ce Alqur'ani makhluqi ne. Malaman zamanin sa suka taru fat suka ce wannan fatawar bata yi ba, Alqur'ani ba halitta ba ne. Duk malamin da ya saba ma Hajjaji a zamanin sa, daga wanda ya kora, she wanda ya daure, she wanda ya kashe. Amma lokacin da ya ga wata mace ana ce mata Hindu, ya ce aje a nemo masa aurenta. A musulunci Hindu tana da hanya, tana da daman komai sarautan Hajjaji, komai mulkinsa, ta duba ta iya rayuwa da shi ko ba za ta iya ba. Zaɓinta ne, kuma musulunci ya bata wannan zaɓin. Don haka lokacin da Hindu ta dubi Hajjaj da ɗabi'unsa da halayensa, shi ta ga kai ba za ta iya samun natsuwa da shi a matsayin miji ba. Ta ce aje a ce masa ya haƙura, ba za ta iya auren shi ba. Da aka zo aka gaya ma Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ya ce ai ba zai yi ba. Ya a matsayinsa na mai sarauta, irin darajar shi, a ce yana son mace, macen ta ce ba za ta aure shi ba. Yace aje a gaya wa uwayenta zai aure ta, kuma ranan kaza a ɗaura musu aure da shi da ita, tana so ko ba ta so. Aka ɗaura musu aure da shi da Hind, amma fa Hind ba ta son sa. Yanzu da aka zo a wajen zaman, kun ga hikimar musulunci, muka ce da Allah ya ce namiji ya auri matar da yake so, mace ta auri mijin da take so, saboda hakan ne zai ba su natsuwa da kwanciyar hankali. Hajjaji shi ya rasa natsuwa, shi ya rasa kwanciyar hankali, saboda me? Ya auri matar da ba ta son sa. Tunda aka kawo Hindi gidan Hajjaji ba ta taɓa masa dariya ba, ba ta taɓa yi masa murmushi ba. Haka ake zaune. Wata rana shi ta ce kai mutumin nan na ce ban son shi, shi kuma ya nace akan dole dole shi na zauna matarsa, haka za a ɗaure? Ta ce a dole in fitar da kaina daga wannan gida. A ran nan Hindi shi ta bar gida da shara ba ta yi shara ba. Lokacin da ta san Hajjaji ya taso daga fada zai dawo gida ya kusa, shi ta ɗauki wani yaro kankani ta ajiye shi bakin gida, ta ce in ka ga mai gidana ya kusa ƙofar gida ka gaya mini. Shi da Hajjaji ibn Yusuf ya kusa ƙofar gida, Hindu shi tana shara, shi tana waƙa. A cikin waƙen nan nata shi tana cewa wama Hindu illa muhratun arabiyyatun sulalatu afrasin tahallalaha al-baghlu fa in waladat nuran falillahi darruha wa in waladat baghlan faja'a bihi baghlun. Tana cewa Hindu ba wata abu bace illa muhra, yarinya mai asali, arabiyatun kuma yar Larabawa, wadda ta fito daga zarumai mutane masu daraja da ɗaukaka, amma abin mamaki da ta tashi aure ta halala halbaglu, ɗan jaki ne ya aure ta. Ta ce to mutanen gari ku saurara, fa in waladat nuran, idan Nura, idan Hindu ta samu ciki, she ta haifi ɗa mai kyau, to Allah take ma godiya saboda ita ɗanta ya biyo. Wa in waladat baghlan, amma in ta haifi ɗan jaki, ya jama'ar mutanen gari kar ku yi mamaki, faja'a bihi baghlun, jakin nan da bike bakin ƙofar gida shi ya jawo mata wannan ɗa. Ku duba duk mulkin Hajjaj, duk darajar Hajjaj, gashi tsaye bakin ƙofar gida yana jin matarsa tana tozarta shi a cikin gida. Hankalin Hajjaj ya tashi, yana shigowa cikin gida, ya kalle ta ya ce ya Hind, laqad kunti fa binti, da ina haƙurinki duk walakancin da kike min Hind a matsayin matata, amma yau na rabu da ki. Idan aka kulla aure akan so da ƙauna da tausayi a tsakanin miji da mace, ba a ce ba a samun matsala ba, amma in matsalolin suka faru hankalin kowa yana tashi. Ita hankalinta yana tashi don tana neman mafita, haka shi ma nashi hankalin zai tashi don yana neman mafita. Ba mai son rabuwa da wani, saboda me? Saboda akwai ƙauna kuma akwai tausayi. Amma da yake a nan ba tausayin ba ƙaunan, Hindu ta ɗaga kai ta kalli Hajjaji ta yi murmushi, ta ce oho, ma farihna iz kunna wa ma nadimna iz binna.
Ai dama tun da muke tare mun taɓa faraha, mun taɓa murna ni da kai, to me yasa yanzu za mu yi da na sani saboda mun rabu? Hinda ta kwashe kayanta ta koma gidansu. Ta yi idda ta ƙare, shega Abdulmalik ibn al-Marwan, wanda shine khalifa a wannan lokacin, don shi Hajjaj ibn Yusuf kaman gwamna ne, khalifa gaba ɗaya shine Abdulmalik ibn al-Marwan. Shi ya ji labarin Hindu, shi ya ce aje a gaya mata cewar tunda ta ƙare idda yana so ya aure ta. Kuma shi Abdulmalik shine mai gidan Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Da aka zo aka gaya ma Hindu saƙon Abdulmalik, she ta ce ku koma ku gaya wa Abdulmalik cewar shi babban mutum ne. Babban mutum kaman Abdulmalik in ya ga abin ka ya ce yana so, to in kasancewar wannan abin naka yana ɗauke da wani aibi, kar ka ɓoye, ka faɗa masa aibin, in yana so ya ɗauka da aibin, in baya so kuma ya bar ma kayanka. Don haka ku je ku gaya wa Abdulmalik cewar abin da yake neman nan, qad walagha fihi al-kalbu, kare fa yayi lallagi a cikinsa. Waye kare kuma yanzu ana? Hajjaj ibn Yusuf. Ku duba wannan kissar fa a musulunci take, musuluncin da ake tuhuma da yi wa mata auren dole. Ga mace saboda ba ta son mijinta, duk sarautarsa, duk mulkinsa, kuma ga tozarci da walakancin da take masa. Da aka zo aka gaya ma Abdulmalik wannan saƙon da Hindi ta ce, shi ya ce babu laifi, ku koma ku ce mata in walagha fihi al-kalbu fa inna nagsiluhu sab'a marratin. Idan kare yayi lallagi to za mu wanke ƙwaryar so bakwai kamin mu yi aiki da ita. Aka zo aka gaya ma Hind, har yanzu ba nan take son kai ba, ta ce ku koma ku ce masa na amince, amma bisa sharaɗi ɗaya, ran da za a ɗaura auren ni da shi, shi in tsohon mijina Hajjaj ibn Yusuf shi zai zo ya ja akalan taguwar da nake a kai, a kai ni gidan sabon mijina, in ba haka ba a fasa. Aka zo aka gaya wa Abdulmalik, ya ce me zai hana haka, tunda Hajjaji yaro na ne, a ƙarƙashi na yake, ku je ma yanzu ku gaya masa ranan aure na kaza, kuma shi daga cikin muƙarrabai na zai kamun amaryar tawa. Aka zo ranan aure, an shirya amarya, an ɗora ta akan taguwa, Hajjaj ibn Yusuf ya zo ya kama akalai shiga gaba yana ja. Ke da aka raba hanya can, Hindu she ta fiddo ɗan portumoninta irin na mata da suke sa 'yan kuɗinsa a ciki. She ta fito da dinari ɗaya, dinari kamar mu ce jaka 10 misali, she ta dunkule she ta jefa a gaba, she ta sunkuya, she tana ce ma shi Hajjaji, ya Jammal, qad saqata minni dirham, kai bawan Allah mai jan raƙumi, kamar wai bata san shi ba, duba ga dirhami na can ya faɗi. Dirhami kamar ta ce dala 5 ko dala 10, ita kuma jaka 10 ta yada. Shi Hajjaji ya je ya nemo kuɗin, shi ya zo yana ce mata, ke ai kuɗinki ba dirhami ba ne, kuɗinki dinari ne. Dama nan ne take so a zo. Shi da ta kalle shi ido cikin ido, shi ta yi dariya, ta ce alhamdulillahi alladhi abdala bi dirhami dinara. Ta ce kai na yi ma Allah godiya, ni da da nake da dinari, nake da dirhami afwan, yau shi Allah ya canza min ya bani dinari. Ni da da nake da dirhami, ma'ana ni da da nake da dala 10, yau Allah ya canza min dala 10 ya bani jaka 10, kai na gode ma Allah. Haka ku dubi zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai Thabit ibn al-Qais, ya auri wata sahabiya wanda in imani ne, in musulunci ne, in addini ne, a yau ba namijin da zai ce ya kai wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka babu wata macen da za ta ce imaninta ya kai irin na wannan sahabiyar ko ya zarce nata. Amma da aka yi aure bisa rashin so da ƙauna a tsakankaninsu, aka zo wajen zama, zaman ya gagara, abin ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da a ce musulunci shi yake auren dole, da a ce musulunci shi ya karantar da auren dole, da a ce musulunci shi yake kwadaitarwa da a aurar da mata suna so ko ba sa so, da aka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabiyar ba ta da zaɓi, tana so ko ba ta so, she ta je ta mutu gidan wannan auren. Amma da aka zo, Annabi ya mata wa'azi, ya ja hankalinta, ya ba ta haƙuri. Ta ce ma Annabi, ya Rasulullah, na san duk haƙurin da kake bani, na san duk wa'azin da kake min, amma matsalan shi ne wani sahabinka ba na jin shi a cikin zuciyana a matsayin masoyi. Ina son shi amma a matsayin ɗan uwa na addini, Amma a matsayin ɗan uwa na aure wanda za mu yi zaman aure, in samu natsuwa gare shi, ya samu natsuwa daga ni, ta ce ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mata, to lokacin da zai aure ki, me ya baki na sadaki? Ta ce gona ya bani. Ya ce to wannan gonar za ki iya mayan masa da kayansa? Ta ce eh, sosai ma. Annabi ya ce to je ki mayar masa da gonarsa, ce ki fanshi kanki. Asalin a samu hul'i a cikin shari'a kenan. Idan mace ta ji ba ta jin daɗin zaman aure, ko akwai takura, ko haƙƙinta an take, tana da ‘yancin ta fanshi kanta, ta mayar wa miji sadakinsa don su rabu ita da shi. Ina maganan dole a nan? Ina maganan tilas a nan? Ina maganan tirsasawa a nan? Don haka dole ne mu komo akan musulunci na tsantsa. Kuma waɗanda suke neman hanyoyi na magance matsalolin aure a cikin al'ummarmu, don Allah su tambayi masana addini. Menene aure a addini? Menene tsarin aure a addini? Waɗanne irin matsaloli ne muke fama da su kuma a addinance, akan dokar Allah da dokar manzon shi, yaya ne za a iya a magance waɗannan matsalolin ba tare da mun zubar da mutuncin kanmu ba, ba tare da mun zubar da mutuncin matanmu ba, kuma ba tare da mun jefa 'ya'yanmu a cikin waɗansu irin matsaloli na rayuwar da muke ganin wasu al'ummomi a kai, wanda babu wanda yake fatan a ce zurriyarsa ta zama irinsu? Sannan daga cikin sharuɗan aure akwai al-ishtirat. Al-ishtirat a musulunci shine namiji idan ya ga matar da yake so, shi zo ya nemi izini a wajen uwayenta don ya tattauna da ita akan cewar yana son ya aure ta. To wannan matar tana da ‘yancin, idan tana da irin yanayin yadda take son ta rayu, ko kuma tana da waɗansu haƙoƙi da take so a kiyaye mata, to tun kamun a yi auren tana da ‘yancin ta kafa ma mijin da zai aure ta waɗannan sharuɗa. Cewar kamun mai aure, ni rayuwata iri kaza ne, kuma ga irin yanda nake so na rayu, ga irin haƙoƙin da nake so ka bani, ga irin yanda nake so ka min adalci, ga irin yanda nake so ka raba rayuwa tsakanin ni da waɗansu matanka idan kana da su. Wannan haƙƙin mace ne a cikin musulunci, a cikin shari'a na musulunci. Wanda kuma idan aka zo a wajen wannan auren, malamai suka ce she wato ya bayyana wa mace ko namiji cewar an samu matsala akan wannan abin da aka yi yarjejeniya a kai, ko daga wajen namiji ko daga wajen mace, kamin a ƙulla alaƙar aure. Shine namijin ko macen guda ya fahimci cewar ɗaya ya ha'ince shi. Ma'anan ya ha'ince shi shine wataƙila ya gaya masa wa'yansu abubuwan da a kansu ne ya amince ya yarda da shi, akan zai ɗauke ta a matsayin mata ko kuma za ta amince da shi a matsayin miji, ke ya bayyana ba haka ba ne. To yanzu zaɓi ya rage, zaɓi ya rage wa wanda aka yi wa wannan yaudaran, ya ɗore a cikin wannan isma ta wannan auren, ma'ana ya ci gaba da haƙuri a cikin wannan rayuwar ta auren, ko kuma a'a, in ba zai iya jurewa ba, maimakon ya faɗa cikin butulci, ya butulce wa abokin zamansa, wannan hakan kuma laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to she ya nemi wato rabuwa da ɗan uwansa. Kun gani, ta hanya ta shari'a da kuma hanya ta yarjejeniya. Ko kuma aibi ya bayyana daga ɗaya daga cikin ma'auratan, wanda wannan aibin da ya bayyana aibi ne da zai iya hana aure. Aibi ne da zai iya hana aure. In na ce zai iya hana aure, akramakumullah, za ku fahimci abin da nake nufi. Daga wajen namiji aka samu wannan aibin, ko kuma daga wajen mace aka samu wannan aibin, wanda yana daga cikin buƙatar auren samun wannan buƙatar, amma shi ga wani aibin da zai hana wannan kin. To maimakon a zauna cikin cutarwa, maimakon a zauna cikin ɗan uwa ya tozartar da abokin rayuwarsa da yake ɗauke da wannan aibin, to za su iya komawa a wajen asalin inda aka kullo auren, shi a walwale auren cikin mutunci da daraja ba tare da kowa daga cikinsu ya ƙasƙanta ba. To, saboda wannan ne shi Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta abin da ake kira al-mu'ashara az-zawjiyya a tsakankanin namiji da mace in an zo a wajen zama. Ma'anan al-mu'ashara shine yanda za a yi rayuwar kyautatacciya Kyautatacciya, kowanne daga cikin ma'aurata zai kyautata wa abokin zamansa, zai zama farin ciki ga abokin zamansa, zai zama qurrata ayin ga abokin zamansa. Kamin a samu wannan, kun gani she musulunci ya zo, she ya gitta haƙoƙi na zamantakewa a tsakankanin mata da miji. Wa'annan haƙoƙin an zaunar da al'ummar mu aka karantar da su su? Ba a karantar da su su ba. Kamar yadda ake koyon farillan sallah, mustahabban sallah, na alwala, na wankan janaba. Idan ka tara ma'aurata guda 10 ko 100, ga maza ga mata, ka rufe ka ce ba wanda zai fita, she kowa ya gaya maka haƙƙin da ɗan uwansa yake binsa a cikin zamantakewa, wallahi waɗanda za su fita ‘yan kaɗan ne. Mafi yawancin matsalolin da muke fama da su na aure, rashin bambamci ne tsakanin kyautatawa da kuma alhaki. Kyautatawa daban, wani abu ne da za ka same shi daga abokin zamanka wanda baka mazato, wanda baka jiran wannan abin daga gare shi, amma shi zai nemo wannan abin, shi zai tanado wannan abin ya yi maka saboda ya faranta maka rai, saboda ya sa ka cikin murna, saboda ya sa ka ji daɗi da murnan da Allah ya sa ka same shi a matsayin abokin zama. Wannan shi ake ce ma kyautatawa. Shi kuma haƙƙi, ko da daɗi ko ba daɗi, kaman ka yi rance ne a wajen mutum, wannan rancen ya zama bashi a kanka. Duk abin da za ka yi, dolenka ne ka samo wannan abin ka zo ka ramka wa wanda yake bin ka wannan bashin. In ba haka ba, yana bin ka shi tun daga duniya har tsayuwanku gaban Allah kai da shi. Shi dai in ya ga dama shi da kanshi ya ce ya yafe domin haƙƙinsa ne. To saboda rayuwa ta yi kyau a tsakanin ma'aurata, kuma musulunci kaɗai ne yake da wannan. Musulunci kaɗai ne yake da wannan tsari. Na tun kamin a ƙulla alaƙar aure tsakanin namiji da mace akwai haƙƙoƙi. Wayannan haƙƙoƙin kiyaye su da kowanne ya ba ɗan uwansa haƙƙin da wani yake bin sa shine yake dawwamar da waɗancan abubuwan guda biyu da muka yi magana a baya, almawadda da kuma arrahma. Ma'ana duk auren da aka riga aka ƙulla shi akan so da ƙauna da tausayi, to idan miji yana ƙoƙarin kiyaye haƙƙoƙin da matarsa take bin shi, ita ma matar tana iya ƙoƙarinta na taga ta ba mijinta haƙoƙin da yake binta, to kiyaye waɗannan haƙoƙin su ne suke ƙarfafa wannan ƙaunar da dama suka gina auren akai tun can farko. Haka tozarta waɗannan haƙoƙin da danne waɗannan haƙoƙin, gwargwadon yadda ake danne haƙƙin, gwargwadon yadda mai haƙƙin yake jin ƙauna da so da tausayin wancan yana ragewa a cikin zuciyarsa, ko ba haka ba ne? Shi yasa musulunci shi ya kasa waɗannan huquq baina zawjayn gida guda uku. Akwai alhuququl mushtarika baina zawjayn, haƙoƙi da mata da miji suke tarayya da ake ce ma droit commun, wanda da mata da miji kowa yana da haƙƙi, kowa yana da kaso cikin wannan haƙƙin. Namiji ba zai ce a'a waɗannan haƙoƙin ni kaɗai nake bin mace su ba, ba zan mata irin su ba. Ko kuma ita ba za ta ce a'a ni kaɗai nake bin mijina ya ban irin waɗannan haƙoƙin ba, ni ba dole ba ne in masa irin su. A'a, yana bin ta irin su, ita ma tana bin shi irin su. Waɗannan haƙoƙin haƙoƙi guda huɗu ne. Don Allah ku ji, masu cewa an tauye haƙƙin mace a addini, masu cewa addini ya tozarta haƙƙin mace, ku saurara ku ji. Addini ne ya kasa haƙoƙi tsakanin mace da namiji, haƙƙi guda 19. Haƙƙi guda 19, ku lissafa mini. Haƙƙi guda huɗu wanda da mata da miji dukansu suna tarayya a ciki. A nan kenan namiji yana da huɗu, mace tana da nawa? Ha? Namiji yana da huɗu, mace tana da huɗu, ko? Sannan shi ga haƙoƙi guda 15. Wa'inda wa'innan haƙoƙin guda 15 su kuma shi Allah ya kasa su gida biyu. Mace tana bin mijinta haƙƙi 10, namiji yana bin matansa haƙƙi 5. To in aka ɗauki haƙƙi 10 da ita kaɗai take bin mijinta, shi aka haɗa mata da wa'yancan haƙoƙi guda huɗu da ita da shi suke tarayya, ta tashi da haƙƙi nawa a musulunci? Haƙƙi 14. Shi kuma yana binta haƙƙi 5 kacal, shi aka ɗauko wa'yancan haƙƙi guda huɗu aka gama da biyar kinsa, ya tashi da nawa?
Tsakanin namiji da mace, tsakaninku da Allah, wa Allah ya ba haƙoƙi da yawa akan abokin zamansa? Tsakanin namiji da mace, wa musulunci ya fi tausayawa? Tsakanin musulunci da mace, tsakanin namiji da mace, wanne ne musulunci ya fi karewa? Mace ita ce musulunci ya fi karewa. Ina adalcin da muke wa musulunci? Ban ce ba a danne wa'annan haƙoƙin ba, kuma daidai ne in akwai hanyar da ta dace a nemi wannan haƙƙin a nema, ba laifi ba ne, amma a tabbatar wa musulunci cewar ya ba da wannan haƙƙin. Daga cikin wa'annan haƙoƙi, mu fara da haƙƙin da